Kasance ɗaya daga cikin masu ƙara mana ƙarfin gwiwa, danna like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Gudun Duniya TV, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar an ɗora.
An yi tambaya akan wani babban jagora a ƙasa ya je wani gari ya shiga masallaci da takalmi, ya zama dalilin magana sosai. To wannan matsalar an nemi matsayi a kansa. To wannan kuma matsala ce wadda gaskiya tana da amsa kala biyu, kila ma su kai kala uku. Amsa a siyasance da amsa a addinance, kila ma da amsa a al'adance. Wata an ce al'ada ana nufin zamantakewan mutane. A siyasance ban sani ba, dan ni ba dan siyasa ba ne, so ba zan iya amsawa a siyasance ba. Amma addinance, ko kafin addinance, al'adance, masallatai wurare ne masu girma na al'umma. A ba mu da wajen da ya kai shi girma. Shiga waje da takalmi a al'adanmu na Bahaushe alaman rashin girmama wajen ne. Al'adan Bahaushe, in za ka shiga waje za ka cire takalmi idan waje na da girma. A kila ma kuma can wajen shigan Annabi Musa Wadil Muqaddasi Tuwa yana dan alaka da wannan. Ba Hausa ba kawai, akwai al'adu da suke irin haka, kamar mutanen Turkiya. Kaga yana daga cikin al'adansu ba a shiga gida da takalmi, don an zo za a taka sujajid za a cire takalmi, ko duk dai waje haka, ko kuma su ware wani takalmi na musamman na shiga irin waɗannan wuraren. Wasu kuma al'adansu ba a cire takalmi don za a shiga wurare masu girma. Ba illa ba ne, kowane waje za ka iya shiga ko da takalminka ko ba takalmi, ko da takalminka a kafanka ba komai. So a babin al'ada. Amma a babin addini, wanda shine mafi muhimmanci, babu illa ko kaɗan shiga masallaci da takalmi a babin addini. Balma asali asali ibada, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a saba ma Yahudawa da Nasara saboda ba su sallah cikin takalmansu asali. To amma idan ana zargin yuyuwan akwai najasa, ko da yake shi takalmi yana da hukuncin zail irin na Ummu Sulaim, inni imra'atun utilu zaili wa amshi fil makanil qadir, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yutahhiruhu ma ba'dahu. Yana da hukunci irin na tufafi wanda yake ana jan ƙasa da shi, ko da ya taɓi najasa, idan ya ƙara bin ƙasa kuma inda ba najasa, to wannan kuma inda ya bin, inda ba ya sha ba ne najasan, to shi kenan ya tsarkake shi. Yana da hukunci irin na makharajai ne. Kaga bayan mutum idan ya bayan gida, in ya sa dutse ya katse, baya nufin zai batar da ainun najasati wa atharuha wa kullu shay ko? Amma duk da haka yana da hukuncin tsarki, ya sami tsarki da wannan yanayin. Kaga ƙasa, dutse ya tafiyar da wannan najasa. To haka shi ma takalmi. Don haka in ana zaton takalmi zai shiga da najasa, to wannan mafi kyau shine cirewa, kamar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wajibi ne ma cirewa, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Jibril da ya zo ya gaya masa takalminsa da dai kamar yadda muka sani, hadisi mai tsawo. Amma idan an aminta daga wannan, idan an aminta an san cewa to ba a taka najasa ba, wani najasa ba, wani kazanta tattare da shi, to babu wani laifi yin sallah, shiga masallaci a yi sallah. Ba da wani alaka da rashin girmama masallaci wannan a zatin kansa da takalmi. To kuma an ce yin sallah, to akwai wani abu dama da mafhumul muwafaka ko ballantana kaza, ballantana. So duk wani abu bayan sallah zai zama shi kuma min babi aula, ballantana yin abin da bai kai kuma sallah ba. Saboda haka wannan dai a taƙaice a babin ibada, a babin addini, to wannan shine hukunci. Amma a babin al'ada, kamar yadda muka ce, Wancan shine hukunci. Ko da yake malamai gaba ɗayan sun tafi akan cire takalmi in za a shiga masallaci, saboda yadda aka sa dardumai da kuma kaman babin a tawakkai, gudun kada idan aka bar kofan, kaga yanzu kowa zai shigo nashi takalmin, da wanda ya tabbatar da tsarkin takalminsa da wanda bai tabbatar da tsarkin takalminsa ba, sai ya zama an kazantar da a darduman da ake zama ake ibada, ake sa goshi ana sallah da abin da ya ta'allaka da wannan. Shi yasa gaba ɗayan malamai suka tafi akan cewa a cire takalmi idan za a shiga masallaci don ibada. To amma duka wannan asali, idan ya zama wanda zai shiga ba musulmi ba ne, to dama zai shiga da zimmar musulmi. Wato dama wanda ba musulmi ba ma ya shiga masallaci sai da izinin musulmi. To kuma da izinin musulmi a hai'an da suka yarje masa, a hai'an da suka yarje masa, su wanda suke da wato kula da wajen, wanda wajen ke ƙarƙashin su, a hai'an duk da suka yarje masa zai shiga, dan ana zaton su zama masu ilimi, masu tsoron Allah, so sun san me ya kamata. Saboda haka idan suka ga cewa su ne za su yi ijtihadi yanzu kenan a nan, idan ijtihadin su ya ba su, ai wannan takalminsa ko ya shiga yana da tsaftan da ko ya shiga ba zai bata komai ba, dan haka mun yadda ya shiga takalmin ba komai, to mun faɗi asali. Idan suka ga a'a, kai wannan takalminsa in ya taka mana zai bata mana waje, da haka ya cire takalmi, sai ya cire, domin akan waton umurninsu da yarjewansu ne zai shiga wannan masallacin. Allah ya ganar da mu.